Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda muke faɗa wa jama'a kullum, abin da ya shafi hanyar inganta lafiya, wanda na farko in kuka duba yanzu mutane da yawa suna fama da ulcer. Kuma yadda muke faɗa kullum, duk wanda yake cin abinci wanda yake ba natural abinci ba, mai tayaki, mai matsaloli, wanda aka yi feshi ko kuma GMO, duk dole ya dinga samun matsala. Babban fila na samun lafiyan mutum shine abincinsa. Idan ya inganta abincinsa, to insha Allah zai samu lafiyayyen digestive system, tunda shi digestive system ɗin nan shine mai markaɗa dukkan abin da system yake so ya tura cikin jini, cells su samu, kuma daga nan mutum ya samu lafiya. To a gurguje, ga wanda suke fama da irin su ulcer, ko kuma kana da matsalan digestive system, rikicewan ciki, ko kuma constipation, wato taurin ba haya, irin su matsala dai abin da ya shafi gut, to akwai wannan itacen, ko in ce wannan abin da ake kira aloe vera. To wannan aloe vera ba ƙaramin amfani yake da shi a jikin mutum ba. So za ka samu wannan aloe vera, idan ka same shi, in ka cire kunne guda ɗaya, akwai manya akwai ƙanana, to ala kulli halin dai in ka samu kamar ka ɓare shi, ana ɓare shi ne, ka samu babban cokali, za ka iya markaɗa shi, sai ka dinga sha kamar cokali ɗaya da safe, ɗaya da rana, ko kuma mutum ya yanka daidai yadda zai ɓare shi ya ci, amma ba a ci da wajen da ɓawo. So gaskiya yana inganta dukkan abin da ya shafi harkan digestive system, da kuma yana ƙara wa lafiyan mutum kamar hanta. Insha Allah aka yi wannan za a ji daɗi sosai. Ko kamar yadda muke faɗa kullum, kar mutum ya yawaita abin, saboda in ka yawaita zai iya kawo maka matsala, don yadda Alƙur'ani ya zo da ƙa'ida, wa kulu washrabu wala tusrifu, mutum ya ci ya sha kuma kar ya wuce iyaka. So sanin yadda mutum zai amfani da abu yana da kyau, sannan kuma rashin sani kuma kaga wuce iyaka ne. Bayan haka kuma, yadda muka faɗa, abincinmu, ƙasanmu gaba ɗaya an yi demineralizing ɗinta. To kaga babban matsaloli da muke fuskanta kenan, shi za ga kowa yake fama da ulcer da matsaloli kala-kala. To muna fata Allah ya ƙara mana lafiya. Kuma daga cikin abin da yake inganta lafiyar mutum, jama'a kar mu manta, akwai wayanda ba a magani ake shan su ba.